Inda za a zo majalisin nan yanzu, a zo a ba malam labari, ya zamanto watakila cikin watan Ramadana ne, sai a ce ai algata malam, ga wani cikin watan Ramadanan nan ya ji ya yi zina da maman shi. Yanzu nan za ka kuwa inna lillahi wa inna ilaihi, ana ganin alkiyama ta tashi. Haka ne? Amma inda za a zo ana ba da labari ga wani ya ji gurin malamin tsubu ya sa shi ya yi kaza ya kaza, wallahi kuwa a jikinmu. So da ka gane cewa har yanzu muna da saura a babin aƙida. Amma a gurin Allah laifin fa, na rantsi da Allah, gara wanda ya yi zina da mamashi da wanda yake zuwa gurin malamin tsubbar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ƙala, sai manzon Allah ya ce na'am, eh, za ta koma kan alheri, amma fa fihi dakhanu, alherin da an gurɓata shi da hayaki, ba tatacciyar alheri ba. Wama dakhanuhu? To wani irin alheri ne gashi an gurɓata shi da hayaki? Ƙala, sai ya ce qaumun yahduna bi ghairi hadi. Ga mutane za su yi maka da wasu musulmi, amma shiriyar wani annabi ta fi burge su sama da shiriyar manzon Allah. Yanzu cikin abin da muke ba da misali yanzu, yau al'ummar musulmi yanzu, inda a ce duk wani musulmi yanzu idan zai yi tafiya a je bakin tasha, kafin ya hau mota a ce to yi mana addu'ar hawa mota da kuma addu'ar in za ta tafi. Eh, ba bismillahi ba, alhamdulillahi, subhanallazi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, alhamdulillahi, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan na hawa kenan ko? Sannan mun san akwai na tafiya ko? Yanzu wannan yanzu kaga a cikin saƙon nawa ko minti nawa zaka karanta? Yanzu wani da ka faɗa mai wannan ka ce daga bakin Annabi Muhammad ya tabbata, bakin wanda layin tiku anil hawa, wallahi bai burge shi. Ya fi so ka ɗauko wata laya kwamemiya ta kai girman wayan nan ka bashi, ka ce in zai hau mota ya cije ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ta fi burge shi kuma ya fi gamsuwa da zai samu tsari sama da ka ce mai ga abin da Annabi ya ce a karanta. Qaumun yahduna bi ghairi hadi. Kullum muna yin addu'a muna cewa muna roƙon Allah daga fitnatul mahaya da fitnatul mama. Inda zaka tambayi mafi yawancin mutane menene fitnatul mahaya, galibi dan abin da ke samun dan adam na jarrabawa a rayuwarsa ko dukiyarsa ko iyalansa ko waye, wani shi ya ɗauka shine fitnatul mahaya. Bal ma wannan hasali in ba ka da laifi Allah ya jarrabe ka da wannan, daga darajar ka yake da shi. In kuma akwai abin da kai ma Allah ya jarrabe ka da wannan, dan ka dawo ka gyara ne. Shi ke sa Allah ya wa ɗan adam haka. Babu fitina a rayuwa irin Allah ya jarrabe ka gashi kana musulmi amma kana bautawa Allah ba akan karantawan manzon Allah ba. Wallahi wannan ita ce babbar fitina a rayuwa ba. Saboda duk yadda aiki yayi kyau a gurin mutane da gurinka, idan ba manzan Allah ba ne ya karantar da aikin ya ce haka za a yi, ko an je lahira Allah bai buƙata. Ita ce babbar fitina a rayuwa. Fitnatul mamati kuma, a ce ran da za ka bar duniya ka koma zuwa ga Allah, alaƙarka da Allah ta lalace ta hanyar kana shirka da shi. Wallahi an ɓata ɓata wadda babu lokacin da za a shirya. Kuma shirkan nan, duk wani wanda yake da wani haƙƙin da ya kamata shi kaɗai, kar a yi musharaka da shi ba Allah ba. Wallahi in aka yi musharaka da shi ba a wanyewa lafiya. A cikin Ƙur'ani duk dalilan da Allah zai ajiye na a gamsu shi shi kaɗai ne a bauta mai, kar a haɗa shi da kowa, sai da ya ajiye. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annasu da ya kira kowa ya shiga ciki. Sai ya ce duriba masalin fastami'ula. An buga misali, kowa ya tsaya ya ji da kyau. Sai ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, wanda za ku kira in buƙata ta taso ko ku bauta musu Ku ɗauki haƙƙin Allah ku ba su, sai ce lan yakhluqu zubaban. Aka kawo lan harfu na fayin wa nasbin wastiqbali, har abada wa taukidin, ba za su iya halitta koda kuda ba, domin zubaban na kira ne a siyaki na nafi. Da annabawa da mala'iku da kowa ka wallahi ba za su iya halitta koda kuda ba. Kuma yanzu masana harkan wannan gilas ɗin na Microsoft da ake sawa a ido, wanda zai taimaka ya hango maka abin da idan ka bai hangowa na asali. In ka ɗauko ƙuda ka ajiye, za ka ga ababen mamaki da Allah ya ajiye na halitta a jikin shi. Shi yasa ya ce lan yakhluqu zubaban walau istama'ula wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqiru. Gunki yanzu ba ku kwanan nan ambaliyar ruwa da ake ta yi ba saboda batan basira, sai ga mutum ya ɗauko gunki yana neman ya gudu da shi, kuma wai shi yake bauta saboda tsabar batan basira. Kuna kallon wala abin da ya dinga faruwa yanzu inda yake nan da ake ambaliya, kaga mutum ya sabo gunki wallahi yana neman ya gudu da shi, ambaliyar ruwa ya taso. Inda Allah an ba Allah ya toshe ma wasu basira ba, ta yaya za a yi haka? To shi yasa da Allah ya gama sai ce da ufat talib wal matlub, da mai neman da wanda ake nema a gurinsa duk masu rauni. Allah da ya rufe sai ce ma qadarullah haqa qadari. Wala mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Inna Allah la qawiyyun aziz. Ya rufe ayar da cewa shine alqawiyyu, mai ƙarfin da ba wanda ba zai iya karyawa ba. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Da suka ce waye fi matsananin ƙarfi, ai Allah ya ba su amsa ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ai Allah da ya halicce su ya fi tsananin ƙarfi. Shi yasa dan ya nuna musu shi buwaye gagara misali ne, da ya tashi ba wai shi ya zo da kansa ba, a'a mala'ika cikin mala'iku turo ƙwaya ɗaya. Shi kuma mala'ikan da ya zo ba kama su yi ba aka dinga kokuwa kitikir kitikir kitikir, a'a ba haka yau, kawai kallon su yayi, ya kalle su kawai ya musu tsawa, kai shikenan magana ta ƙare. Saboda shine alƙawiyu. Sannan al'azizu, mabuwayin da in ya ce ya ɗaga ka ka ɗagu, in kuma ya sauke ka wallahi ka sauku, ba wanda kuma ya sai ɗora ka. Wannan shi ne. To sai ya halicce ka, akwai wanda ya halitta ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ku ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, kuma ni kadai na halicce shi, sanda zan halicce shi ba wanda ya bani gudunmawa gurin halittarsa. Waja'altu lahu malan mamduda, na bashi dukiya, wa banina shuhuda, wa mahattu lahu tamhida, thumma yatma'u an azid alaini. To duk yayi maka abubuwa, sannan ya zo ya kawo ka duniya ce bauta mai shi kaɗai. Wani ma wannan ma maganan in kana faɗa sai ya tanana ta Allah ɗaya, Allah ɗaya, a ja'ala al-alihata ilahan wahida. To zaka ga yanzu yau gwamnan jihar Sokoto yanzu ƙwaya ɗaya ne. Duk wanda yanzu aka tashi a karatun nan ya tafi gidan rediyo ya je ba da sanarwa, ya ce shi ma a matsayinsa na mai girma gwamna, wallahi za ka gane ka yi shirka da gwamna ko ba zai yafe ma ba. In kuma ka isa ka je ka ba da sanarwa yau a gidan TV ko rediyon da ka ga dama ko a social media ne, ka ce a matsayinka da kai ma mai girma shugaban ƙasa, mafi ƙaranci ko dai a ɗauka ka haukace, ko kuma in ba a gane hauka ba ne da gaske ne, wallahi din da kake zai wahala ka kai awa 24 ba a nemo ka, saboda ka yi shirka da gwamnatin Buhari, kuma wallahi ba za ta yafe ba. Haka yanzu a tashi daga karatun nan ka tafi gida, kawai kana zuwa sai ga wani garjejin ƙato inda kake zama, an ɗauko mai abincinka yana ci, matarka na mai fifita tana mai tausa. Shi ma mai gida a nan la ya gafiru an yi shirkan bihi, ba zai yafe ba. To sai Allah ya halicce ka shi shi kadai ya ce ka bauta mai, sai kuma abin zai zama matsala. To shi yasa annabi ya ce za a samu qauman yahduna bi ghairi hadi. Yanzu wannan al'ummar da yawa a cikinta da sunan musulunci akwai ta ko babu? Wasu meye laifin da aka yi musu? Kawai fa ce wanda kai a dawo ga na manzon Allah a bi, shikenan fa an saba musu ba. Saboda wasu malamansu, wasu shehunansu, wasu suna kan wani abu, kuma abin ya ci karo da na annabi, sai ka ce a zo ga na annabi. Yanzu wannan misalin alkar ɗin da na bayar, A munasabobi da yawa, nawa ne Annabi ya karantar da azkar ɗin da za a yi? Amma wasu na annabin bai burge su, na wasu ne ke burge su, kuma sun tsaya kai da fata cewa fa dole sai an saki na annabi an kama nasu. Ita ce babbar fitina. Ta'arifu minhu wa tunkir. Wani abin in suka yi zaka ga ya daidai da addini, wata taɓargaza kuma aka taɓargazo ta, kai da kanka zaka gane cewa to an shiga babin tambihul gafili ne zama. Kuma gashi suna amsa sunan me? Musulunci. Yake cewa fa hal ba'da zalika alkhair min shar? To bayan wannan kuma a alherin, akwai wani sharrin kuma wanda yake gurbatai da hayaki. Ya ku duba ku gani abin da ke faruwa ne. Ku duba ku ga ababen da suke tafa faruwa a gurare da yawa. Na cikin musiban al'umman nan, kamar da na faɗa yau, inda za a zo majalisin nan yanzu, a zo a ba malam labari, ya zamanto watakila cikin watan Ramadana ne, sai a ce ai algata malam, ga wani cikin watan Ramadanan nan ya ji ya yi zina da mamai shi. Yanzu nan za ka ga kowa inna lillahi wa inna ilaihi, ana ganin alkiyama ta tashi. Haka ne? Amma inda za a zo ana ba da labari ga wani ya je gurin malamin tsubu ya sa shi ya yi kaza ya kaza, wallahi ko a jikinmu. So da ka gane cewa har yanzu muna da saura a babin aƙida. Amma a gurin Allah laifin fa, na rantsi da Allah, gara wanda ya zina da mamashi da wanda yake zuwa gurin malamin tsubbar.
Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bayi tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, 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 Injin oil, sai Bagza,
Masu motoci, Bagza Super. Keke NAPEP, Bagza Super. Indiyan babur, Bagza Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Bagza Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Bagza Super.
injin oil, sai Bagza, injin oil, Sai Bagza,
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Bagza.
Bagza Super injin oil,
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super injin oil,
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super injin oil,
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super injin oil,
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super injin oil,
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Bagza Super injin oil,
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, injin oil, sai Bagza,
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, baya hayaki. Bagza Super engine oil, Bagza Super engine oil.